Karkashi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda 'yan ƙasar ta Nijar suka fusata shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, gurin nuna goyon bayan su akan a gudanar da zanga-zanga a ƙasar ta Najeriya, inda dubbannin 'yan Nijar da yake bayyanawa kan cewa za su shigo cikin ƙasar ta Najeriya domin ta 'yan ƙasar ta Najeriya gudanar da zanga-zangar lumana domin samun 'yancinsu da kuma mawuyacin hali da suke ciki. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda ƙasar ta Najeriya ta rikice ko ta ina dai ya ɗauki zafi, wanda dai kawo yanzu dai gwamnatin ƙasar ta Najeriya ita ma ta fara shiga cikin tsilla-tsilla, domin dai ta tabbatar da cewa zanga-zangan da matasa ke shirin yi fa babu gudu babu ja da baya, kamar ficewar AES ne Nijar, Mali da Burkina Faso daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda yanzu dai a kiyasin da aka yi an auna ƙananan yara sama da miliyan 4.4 suke fama da cutar yunwa a cikin ƙasar ta Najeriya, da kuma halin matsin lamba, da kuma irin yadda dubbannin matasa a ƙasar ta Najeriya suka fusata. A wani ɓangaren kuma ƙungiyar Amnesty ta gargaɗi gwamnatin Najeriya akan a daina yi wa matasa barazana, da kuma irin yadda aka fara yi wa matasa ɗauki ɗaɗɗaya, domin duk wani matashi da ya fito social media yake bayyana wa a yi zanga-zanga sai a neme shi a rasa. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, sai dai mu so da kuɗin danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Dubbannin 'yan Nijar ne dai suke nuna goyon bayan a gudanar da zanga-zanga a cikin ƙasar ta Najeriya amma ta lumana. Duba dai da halin matsin lamba da ƙasar ta Najeriya ke ciki, da kuma yadda shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ke tabbatar da mukarraban gwamnatinsa kan yadda 'yan ƙasa kuma suke ganin cewa tabbas tafiyan da gwamnatin Tinubu take yi fa, matuƙar idan fa ba taka gwamnatin birki ba, to fa tabbas za a iya shiga mawuyacin hali. Domin dai daga rantsar da Tinubu, wanda bai fi shekara ɗaya ba kenan kan karagar mulki, ya dagula komai a cikin ƙasar ta Najeriya. Maganar tsaro kan ma sai dai inna lillahi, ga yunwa. Yanzu babban burin talakan ƙasar ta Najeriya ma shine kawai a bashi ya zauna lafiya ya ce ƙoshi, domin yanzu talakawan Najeriya da dama sun cire tsammani da hawa manyan motoci da kuma shimfiɗa musu tituna da wuta. Kawai yanzu burin talakawan ƙasar ta Najeriya shine ya za a bar su ci abinci su koyi su kwanta lafiya su tashi lafiya su tafi gonakinsu su gudanar da ayyukan al'amuransu na yau da kullum. Amma kuma abin ya citira. Haka ne dai sa dubannin matasa dai suka yunkura domin gudanar da zanga-zanga ta lumana a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda ya zama dole gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta sauya ko kuma matasa dai su ci gaba da gudanar da zanga-zanga. Sai dai kuma 'yan Nijar da dama dai su ma fa sun fara tofa albarkacin bakin su da kuma nuna goyon bayan su akan a gudanar da zanga-zanga a cikin ƙasar ta Najeriya, yayin da wasu da dama ma ke yunkurin ganin za su shigo cikin ƙasar ta Najeriya domin ta 'yan Najeriya gudanar da zanga-zanga. Domin 'yan Nijar dai sun bayyana akan cewa tsakanin 'yan Najeriya da 'yan Nijar 'yan uwa ɗaya ne, an riga da an zama ɗaya, kuma haka zalika ba za su taɓa bari wani shugaba ya zo ya raba ba. Dama can asali dai dama 'yan ƙasar ta Nijar a wuya suke da Bola Ahmed Tinubu, wanda dai shine shugaban ƙungiyar ECOWAS kuma kazalika shugaban ƙasar ta Najeriya. Lokacin da aka yi juyin mulki, Tinubu na ɗaya daga cikin shugabanni da aka jefa Nijar a cikin mawuyacin hali. Hakan ne dai yasa 'yan Nijar suke goyon baya akan cewa tabbas ya dace da gudanar da zanga-zanga, domin su ba gwamnatin Tinubu ne ba sa so, a'a suna kishin 'yan ƙasar ne ta Najeriya, musamman ma 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya, wanda da dama dai daga Nijar ɗin suka bayyana akan cewa za su shigo. To sai dai kuma tuni gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta sanya doka da a kulle duk wani bodoji iyakokin ƙasar ta Najeriya, saboda gudun kada wasu 'yan ƙasashe su ce za su shigo cikin ƙasar domin taya 'yan Najeriya gudanar da zanga-zanga. A halin da ake ciki dai tabbas hankalin gwamnatin Tinubu ya matsar gagarumin tashi, amma kuma har yanzu fa wasu gani kawai suke kamar dabara ne yadda gwamnatin Tinubu take nuna hankalinta ya tashi. Gwara a tabbatar mata da zanga-zanga, a nan ne hankalin nata zai fi tashi. Matuƙar idan tana tsoron kada gudanar da zanga-zangan, me zai hana tun yanzu ta fara ɗaukar matakan da ya dace, ba wai a ci gaba da kama matasa da suke yunkurin gudanar da zanga-zanga, sannan kuma a ci gaba da gayyatar malamai su fito kan mambari suna ta watsi suna nuna kan cewa zanga-zanga haramun ne, zanga-zanga ba kyau. Matasa da dama dai suna martani akan cewa idan zanga-zanga haramun ne a addini, to ai dimokuraɗiyyar ma karan kanta haramun ce, tunda babu ita a cikin Alƙur'ani ko hadisi. Sannan kuma ai shi karan kansa shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gudanar da zanga-zanga, haka zalika shi ma Buhari duk dai sun yi zanga-zanga. To yanzu menene dalilin da zai sa yin matasa gudanar da zanga-zanga su fito su ƙwace 'yancinsu a hannun gwamnati?
Sai dai kuma wasu da dama fa gani suke fa zanga-zanga ba fa shi ba ne abin da zai haifar da ɗa mai ido, saboda gudun abin da zai je ya dawo, sakamakon yadda matasan Najeriya suka riga da suka fusata kuma suka kawo wuya. Matuƙar aka ce za a ƙyale matasan Najeriya su yi zanga-zanga, abin fa ba fa san inda zai tsaya ba, domin wasu za su iya fakewa da zanga-zanga su tara tarzoma a cikin ƙasa, wanda kuma gwamnatin ƙasar ta Najeriya da kuma jami'an tsaron sun dai bayyana kan cewa ba za su taɓa lamunce tara tarzoma a cikin ƙasar ba. Amma sai dai kuma ƙungiyar ta Amnesty ta yi wa gwamnatin Najeriya gargaɗi da akan a daina yi wa masu zanga-zanga barazana. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi gargaɗin cewa yin barazana ga masu shirin gudanar da zanga-zanga ba tsari ba ne na dimokuraɗiyya. Yekuwar zanga-zanga da aka shirya gudanarwa daga ranar 1 ga watan Agusta mai kamawa ta samu karɓuwa shafukan sada zumunta da kuma wasu 'yan ƙasar ta Najeriya. Hukumomin Najeriya sun yi gargaɗi kan gudanar da zanga-zangar da za ta jefa ƙasar cikin tashin hankali tare da yin kwatanci da halin da ƙasashen kamar tare da yin kwatanci da ƙasashe irin su Kenya da Sudan da Libya ke ciki sakamakon yin bore wa gwamnatinsu. Sai dai duk da cewa gwamnatin Najeriya ta ce 'yan ƙasar na da 'yancin yin zanga-zanga ta lumana, amma shugaban ƙungiyar CISLAC kuma babban jami'in ƙungiyar Amnesty International a Najeriya, wadda ake kira da suna Auwal Musa Rafsanjani, ya ce duk dimokuraɗiyya ta ba 'yan ƙasa 'yancin fitowa su nuna damuwarsu akan halin da suke ciki. Zanga-zanga tana ɗaya daga cikin tsarin mulkin dimokuraɗiyya da muke bi, domin ko shi shugaban ƙasa na yanzu ta taɓa yin bara'a ga tsarin tafiyar da gwamnati. Yau masu zanga-zanga barazana zai gurgunta nasarorin shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya samu a baya, kamar yadda Rafsanjani ya bayyana. Ya kara da cewa idan har gwamnati ba ta son a yi zanga-zanga, ya kamata ta gaggauta yin gyara akan abin da matasan Najeriya suke so. Hakan ne zai nuna 'yan ƙasa cewa eh, tabbas ana jin koke-kokensu. Ya dace a ce gwamnati ta ƙara jaddada wa 'yan Najeriya cewa da gaske take yi wajen kawo gyara ga matsalolin da suka addabi 'yan Najeriya, musamman tsadar rayuwa. Wani tsari aka kawo da ake cire kuɗin tallafin mai a ƙasar ta Najeriya, wanda daga hawan shugaban ƙasar ya bayyana akan cewa ya cire tallafin man fetur da kuma cire wasu tallafe-tallafe da dama, wanda hakan kuma ya jefa dubbannin 'yan Najeriya cikin mawuyacin hali. Daga hawansa ko ofis bai shiga ba, amma ya ce ya cire tallafin man fetur, a lokacin babu wani abin da aka tsinana a ƙasar wanda ƙasar za ta iya dogara da shi. Sannan kuma kamata tun da Najeriya tana da ɗimbin arziki, kawai dai matsalar an samu matsalar wasu gurɓatattun shugabanni ne da suke juya akalar ƙasar, shi yasa 'yan ƙasar suke ci gaba da ƙara shiga mawuyacin hali. Sai dai kuma a wani ɓangarorin ma dai su musamman ma a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya, su karan kansu 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya ma wasun su kawai sai a hankali, ba sa ma kishin kansu, balatana su yi kishin 'yan uwan nasu. Sai dai kuma gwamnati ita ma dai tana ci gaba da martani na kan gudanar da zanga-zangan tun bayan da mau'idin da aka kirkira mai taken kawo ƙarshen rashin shugaba na gari a Najeriya a shafukan sada zumunta. Gwamnati da manyan jami'an gwamnati ke bayar da shawara ga matasan da suka kirkiri maudu'i su ƙara haƙuri, suna masu bayyana fargabar cewa wasu na iya amfani da zanga-zangar su cutar da al'umma. Sun buƙaci 'yan ƙasar da su kasance masu yin imani da gwamnatin APC mai mulki, tare da bayyana cewa shugaban ƙasa ya himmantu wajen magance matsaloli da damuwar 'yan ƙasar ta Najeriya. Gwamnatin ta kuma jaddada cewa babu wani ɓangare na hukuma da ke shirin hana 'yan ƙasa gudanar da zanga-zanga, kamar yadda mai magana da yawun fadar shugaban ƙasar Najeriya Ajuri Ngelale ya bayyana a hirar da aka yi da shi a wata kafar talabijin ta Najeriya a ranar Lahadi. Ya ce babu wani a wannan gwamnati da yake da ikon hana 'yan Najeriya 'yancin su na yin zanga-zanga, in ji Ngelale, amma yana mai bayyana damuwa kan wasu da za su iya fakewa da zanga-zangar kamar yadda ta faru a zanga-zangar 'yan a shekara ta 2020. Ya ce gwamnatin su na sane da halin da 'yan Najeriya ke ciki na matsin rayuwa, amma gwamnati na aiki domin magance matsalolin na yanzu da na nesa domin inganta rayuwar ƙasar. Sai dai fa 'yan ƙasa fa da dama fa duk wanda zai fito ya ce musu kada su gudanar da zanga-zanga, ganin suke kawai an cika masa aljihu ne, domin tun a lokacin mulkin Buhari 'yan ƙasa suke yunkurin za su gudanar da zanga-zanga, amma ake ta danne su, ake ta danne su, har Buhari ya ɗiba tsawon shekara 8 akan karagar mulki ana ta ba su haƙuri akan komai zai sauya. Maimakon komai ya sauya sai gaba gaba ya ƙara yi. Sannan da Buharin ya zo gamawa, maimakon a ɗauko nagari a ƙara sakawa, su suka ƙara tallata akan cewa a zo a ƙara zaɓen Tinubu. Aka ƙara zaɓen Tinubu, aka musu biyayya. Yanzu kuma Tinubu daga hawansa sai ya ninka na Buharin masu uku. Hakan ne yasa matasa suka ce fa idan suka ci gaba gaba to fa.
To fa jikokinsu da 'ya'yansu tabbas za su iya tasowa a matsayin bayi wanda da kansa man an ce su je su yi zanga-zangan ba za su iya ba. Don haka matasa da dama sun ce ya zama musu dole kuma wajibi su gudanar da zanga-zanga, saboda matuƙar idan suka yi shiru har aka bar Tinubu ya ƙara shekara 8, to fa tabbas ƙasar za ta iya shiga wani mawuyacin hali. Domin yanzu fa 'yan ƙasa sun bayyana kan cewa su fa sun gano ba kishin ƙasar ake yi ba, kawai kowa kawai so yake ya ga ya cika aljihunsa ne da maƙudan kuɗaɗe kuma abin da zai tsiratar da rayuwarsa da kuma iyalansa. Su kuma talakawan ƙasar ko oho. Najeriya tana da tarin ɗimbin dukiya, kusan dai za mu ce Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen duniya da suke fitar da arzikin man fetur, amma kuma yau ga Najeriya a cikin mawuyacin hali. Akwai ƙasashe da dama da Najeriya ta fi su. A Najeriya dai kusan za mu ce komai ma zai iya ciyar da ƙasar, kama daga auduga, daga harkar noma, banda ma a cire maganar fetur da maganar ruwa. Amma kuma 'yan ƙasar ta Najeriya sun fi kowa kuka. Shi yasa ma wasu ke ganin cewa fa da ma sojoji su karɓi mulkin ko kuma kawai a maida mulkin ga turawan mulkin mallaka, tunda idan mulki tana hannun turawan mulkin mallaka 'yan ƙasa za su ci abinci kuma su ji daɗi. Amma mulki tana hannun 'yan ƙasa kuma masu 'yanci, amma kuma 'yan ƙasa ba sa ganin 'yanci. 'Yan ƙasa dai sun bayyana kan cewa ko za su mutu sai sun fito sun yi zanga-zanga. Gwamnati kuma ta bayyana akan cewa matuƙar idan ba zanga-zangar lumana za a yi ba, to fa tabbas ita ma a shirye take domin ganin ta taka masu zanga-zangar birki. To Allah dai ka sa Allah sa mu dace, Allah ka kawo mana mafita da kuma zaman lafiya a cikin ƙasashenmu. Allah ka taimaki addininmu, Allah ka kare mu daga sharrin masu sharri, Allah ka kare mu daga sharrin gurɓatattun shugabanni. Allah ka shirya ƙasarmu, Allah ka sanya zukatanmu mu koma gare ka da yi mu koma biyayya gare ka da kuma koyarwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Domin fa a wasu ɓangarorin ma fa dole fa al'umma sai mun daina aikata wasu abubuwa da dama da muke gudanarwa, mun duƙufa mun koma ga Allah, matuƙar muna buƙatar sauyi da kuma gyara.